One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
2027, haɗakar Atiku, El-Rufa'i da Obi ba za ta iya kayar da APC ba, inji Shekarau. Tsohon gwamnan jihar Kano Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa babu wata haɗakar 'yan siyasa da za ta iya sauke Shugaba Bola Tinubu da jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen 2027. Matsayar Shekarau na zuwa ne kasa da sa'o'i 48 bayan wasu manyan 'yan siyasa daga jam'iyyun adawa, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa wato Atiku Abubakar, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i da ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi, suka soki matsayar gwamnatin tarayya game da rikicin siyasa a jihar Rivers a wani taron manema labarai da suka gudanar a Abuja. A wata sanarwar da Dr. Sule Ya'u ya fitar a madadin Shekarau, ya jaddada cewa saɓanin abin da wasu ke hasashe, wannan haɗaka kawai wata tarayya ce ta masu niyyar tsayawa takarar shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, kuma babu wanda daga cikin jagororin wannan haɗakan da ya tuntuɓi shugabancin jam'iyyarsa. Sanatan ya bayyana haɗakar a matsayin wata haɗin gwiwa ta wasu gungun mutane kawai, yana mai cewa ko da suna da manyan sunaye, hakan baya nufin sun haɗe wuri guda domin zama jam'iyya guda. A cewarsa, haɗakar wasu manyan jigajigai daga jam'iyyun adawa abu ne mai kyau, kamar yadda aka gani kwanan nan a ƙarƙashin abin da suke kira Coalition na jam'iyyun adawa. Babu ɗaya daga cikin manyan jagororin da ke tafe da shugabancin jam'iyyarsa, kuma wannan taron wasu gungun mutane ne. Duk da suna da manyan sunaye, ba za a kira shi maja ba, domin a bisa doka sai jam'iyyun da aka rajista ne kawai za su iya yin cikakken haɗaka. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.